Kwankwasiyya mutanenmu ne. Mutanenmu ne, aiki ɗaya ne, kuma za ka tabbatar da magana ta, ka bari zaɓen ya zo gani. Kwankwasiyya mutanenmu ne.
Jam'iyyar kafa da nasa fa da bambanci.
To Kwankwason na waye, ba namu ba ne? Kwankwaso na mai girma Bola Ahmed Tinubu ne.
Ta ina?
Ta ko ina.
Kwankwason da yake ta adawa da gwamnatin kuma ka ce wai tasa ce.
Ha, lokaci zai zan tabbatar maka da haka cewa, amma da Kwankwaso da Kwankwasiyya mutanenmu ne.
Kwamandan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Arewa, Honorable Muniru Yahaya Shettima, wai yau me aka ɗauko ne?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yau fa mun ɗauko abubuwa masu daɗi, masu alkhairi.
Kamar
labarai ne da ni masu daɗi akan katin zaɓe da ake, voters card kenan ko, akan katin zaɓe, wanda dalilin wannan muna ganin cewa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mai girma gwamna sun gama kawo Kano. Zan yi magana akan Kano ne.
Kanan da aka ce bata karɓi katin zaɓen ba.
Ɗan ƙari, ai Kano ita ce lamba ɗaya a duk Najeriya. Jiha ta ina alfahari, shi yasa na ce maka na zo da a ƙarfi na da alfahari na. Duk a sa wayar da kai da shugaban ƙasa yake ta sawa a yi da akan a karɓi wannan katin shugaban ƙasa, a katin zaɓe da mai girma gwamna da suke ta yin awareness lungu da saƙo. Yanzu Kano ta zama ita ce lamba ɗaya ga al'ummar Najeriya da suka zo suka yi katin zaɓe. Yanzu fa ina gaya maka kimanin a ƙaramin adadi da aka fara karɓowa fa miliyan 4 da wani abu ne Kano ce take ja. Ba wanda ya kai kusa da ita.
Jihar Kano nan fa ita take fa da dakaru na Kwankwasiyya wanda suke ƙoƙarin fa lallai ilalla sai sun kai ku ƙasa.
Kwankwasiyya mutanenmu ne. Mutanenmu ne, aiki ɗaya ne, kuma za ka tabbatar da magana ta, ka bari zaɓen ya zo gani. Kwankwasiyya mutanenmu ne.
Jam'iyyar kafa da nasa fa da bambanci.
To Kwankwason na waye, ba namu ba ne? Kwankwaso na mai girma Bola Ahmed Tinubu ne.
Ta ina?
Ta ko ina.
Kwankwason da yake ta adawa da gwamnatin kuma ka ce wai tasa ce.
Ha, lokaci zai zan tabbatar maka da haka cewa, amma da Kwankwaso da Kwankwasiyya mutanenmu ne.
Na Bola Ahmed
Na Bola Ahmed Tinubu ne. Najeriya ta tabbata ta mai girma Bola Ahmed Tinubu ce. Falle biyu, Kano ta Abba ce.
Da ni da masu sauraro fa ka samu fa a cikin wani yanayin da za mu tsaya muna ta tunanin ina gizo ke saƙar.
To na ba ku sata ansa, ku je ku lalubo, ku tsaurara bincike mai kyau ku tabbatar. Kar a ce na riga malam masallaci, amma ina mai tabbatar maka da cewa da Kwankwaso da Kwankwasiyya mutanenmu ne. Tafiya ɗaya ce.
Ba fa jam'iyyar ku ɗaya ba wannan rabin fa.
To gashi ina gaya maka. Gashi ina gaya maka tafiya ce, mutanenmu ne. ‘Yan amanan mu ne, ana tafi.
Ko kuma yaya?
Eh?
Bugun ƙasa kai ka gano haka?
Ina bugun ƙasa na siyasa. Bugun ƙasa ne na siyasa na ga ina mai tabbatar maka da yaƙini cewa wannan tafiyar ta Kwankwaso tamu ce.
Ka fa kai zo fa kai amai fa ka lashe fa.
To wani amai zan yi in lashe? Ta ina zan yi amai in mashi? Ai tafiya ce mai kyau, baka ga yadda Kwankwaso yake tafiya kullum lafiya lau ba?
Kuma an ce ƴan Kwankwasiyyan nan su suka yi katin zaɓen nan, ba wai mutanen gwamnatin jihar Kano ba.
Ba iya ƴan Kwankwasiyya ba ne ba, duk mutanen Kano sun yi. Mutanen Kano duk mutanenmu ne, mutanen jam'iyyar APC ne, su suka fi kowa yawan kati.
Akwai fa jam'iyyun adawa fa.
A jam'iyya wasu jam'iyyun adawa sai ina, a ina kake ganin su? Ni ba na ganin wata jam'iyya in ba APC ba.
Duk yanda suke razana gwamnatin jihar Kano.
A ina suka razana?
Suna cewa daga ɗayan nan ba za a ƙara ba.
To ina, ai Kano falle biyu ce. Diran wa da'iman Kano falle biyu ce. Kano ita take motsi da kowa, ba wata jam'iyya sai APC. Baka ga ƙoƙarin da mai girma Anthony General yake ba? Abdulkarim Maude, baka ga sintirin da yake? Ina mai gode masa, mai girma gwamna, haƙiƙa bawan Allah ne, yana ƙoƙari, yana tafiya mai kyau matuƙa da kake. Haka muke haɗuwa da shi tsakanin Kano ta Abuja, yana tsakanin mai girma shugaban ƙasa da mai girma gwamna, kullum yana aiki, yana connectivity, yana Allah ya saka masa da alheri. Yana nan yana ta abubuwan alkhairai shi ma. In ka je Minjibir mazaɓarsa, in ka ga alkhairin da yake, in ka ga yanda yake taimakon al'ummarsa, abun ba a cewa komai.
An ce a ma'aikatar da aka bashi, musamman ma'aikatar shari'a, akwai fa abubuwa da dama wanda ake ganin ba su canzu ba a zuwansa.
Ma'aikatar shari'a da sai zuwansa ma isai ta komai.
Tun da izo ka sake jin wata rigimar shari'a tsakanin gwamnatin Kano da wasu ko da wani abu nan? Komai lafiya lau yake tafiya, ya saita komai. Daman fagensa, kar fa ka manta fa.
Duk da wayannan
SAN ne fa, SAN ne fa, SAN ne fa, SAN ne fa na Najeriya fa, SAN ne fa. Ai gwamna ya haƙiƙa ya ajiye ƙwarya a gurbinta, ya ɗauko wanda i dace daga wajen. Kullum kiliya yake, kullum da shi da PS ɗinsa suna ƙoƙari. Allah ya saka musu da alheri.
Kar fa a ce fa honorable, tsalle-tsallen nan da kake ta yi, ka zaƙulo wannan, ka zaƙulo wannan, ba kayan aiki kake karɓa ba ta ƙasa ba.
To wani kayan aiki nake karɓa yanzu? Ka ce shi yanzu, in ka ce yanzu dai shi mai girma Attorney General, me yake da shi, me zai bani?
Ba a ganka ba a gefe?
Gwamna ne shi, me yake da shi, me zai bani?
Ba a ganka a gefe ba ta sarrafa.
To wanda sai dai in an ga mutumin da yake aikin alkhairi, ya ba za a je ba? Kullum za mu ce a yi kaza, za a ce kaza, shi zai nuni a yi kaza. Kullum yana tafi a yi kaza, a yi gyara, ya saita Kano, ya saita ina ne. A haba, ina, ai mu muna nan muna gode masa, aikin da yake yana kyau. Allah ya taimake shi.